Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku a hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin, ku gani, ku sani, kuma ku san hanyar da za ku yi amfani da shi ku magance matsalolinku. Wanda a wannan karan mun kawo maganin ƙarfin maza, wanda wannan hanya ce da mace a matsayinki na mace za ki iya haɗa mijinki wannan domin ki gyara masa lafiyan shi. Kai ma a matsayinka na namiji za ka iya amfani da wannan domin ka gyara lafiyanku, domin neman lafiya addini ne ya ce a je a nemi lafiya, kuma babu aibu a cikin neman lafiya. Duk wanda ya nemi lafiya domin ma ya inganta rayuwan shi, ya inganta rayuwan iyalan shi, to wannan yana da gayar muhimmanci kuma abu ne mai kyau da ake so kowanne ya je ya yi. To za ki iya haɗa mijinki, kuma za ka iya siya kai ma ka sa a haɗa ma wannan kamar ma shayi za a sha shi kenan ko. Idan aka sami minan nas, sai a samu namijin goro, sai a samu kanumfari. Idan aka sami minan nas, namijin goro, kanumfari, waɗannan abubuwan guda uku su za a nema wanda za a haɗa maganin ƙarfin maza, kuma ya zama mai ƙarfi kuma ya biya buƙata da yardan Allah ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan haɗin maganin ƙarfin maza, ana samun minan nas kamar rabin gwangwani, sai a samu namijin goro kamar guda uku, sai a samu kanumfari kamar cokali 2. In aka samu waɗannan adadin, to su ne za a haɗa, sai a tafasa su da ruwa kofi 2. In aka tafasa su da ruwa kofi 2 ya tafasa sosai, to shine namiji zai ke shan wannan ruwan rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Insha Allah in dai yana shan wannan ruwan zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku masu fama da irin wannan matsalar rauni, rashin biya wa mata buƙata, to ya kamata su daure su gwada wannan sirrin. In Allah ya yarda kuma za a samu waraka a shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.